آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته جماعة المسلمين. Yau rana ce ta 11 daidai ga watan Ramadan 1446 bayan hijira daga Makka zuwa Madina, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kuma cikin baka 11 daidai ga watan Maris ko March 2025. Akwai tambaya ne?
Yake cewa mace ce take tambaya, take cewa malam, mahaifina zan yi aure, ce ba zan yi ba sai na yi karatu kuma irin na boko. Na yi masa da'a, na bi umarninsa, na yi karatu har digiri 2. To yanzu na gama, ban yi aiki, ba ni da aiki kuma ba ni da aure, kuma gashi shekaru na 40, ba wanda ya zo ya ce yana sona da aure. Sai ta ce malam, to wannan abin da ya sabbaba min ina da haƙƙi a kansa?
To, da farko dai iyaye suna da haƙoƙi akan 'ya'yansu, su ma 'ya'yan suna da haƙoƙi akan iyayensu. Ai abu ne guda biyu ai. Wani mutum ya kai ƙaran ɗan shigun Sayyidina Umar, ya ce ya amiral mominin, ga ɗana baya min ɗa'a. Umar zai hukunci a kan shi, sai ɗan ya ce da Allah sarkin musulmi, ko za ka bani dama in yi magana? Ya ce bismillah. Ya ce ina so in sani mu ma 'ya'ya muna da haƙƙi a kan iyayenmu? Ya ce ƙwarai kuwa. Ina haƙoƙin? A taƙaice abin da nake nufi, akwai haƙƙi tsakanin kowane ɓangare ne. Ya ce haƙƙin ɗa a kan uba ya zaɓo mai uwa ta gari. Ya ce to ga mahaifina bai min haka ba. Na biyu, ya kyautata mai suna mai kyau in ya tashi raɗa mai suna. Na uku, ya mai tarbiyya mai ƙaƙƙiya. To haƙƙin nan na uku shine ke da 'yar alaƙa da tambayar da kika yi, baiwar Allah. Daga cikin tarbiyya mai ƙaƙƙiya, ai haƙƙin ya ne musamman akan uba, in ta kai shekarun da ya kai ta yi aure, ya wanke ta ya kai ta ɗakin miji. A tarbiyya ta musulunci kenan. To kuma idan ka ce in ta kai shekarun aure, ya takan kai ma a shekara 14 ko ma ƙasa da haka. Amma shekaru aru aru har 40, subhanallah. Lallai lallai akwai zunubi akan shi uba ɗin. Ƙwarai kuwa, domin ta yaya za ta tare farmaki irin na sha'awa? Ta yaya? Inda ya mace za ta ci, ta sha, ta samu kwanciyar hankali, dole buƙatar da Allah ya rubuta ma ya mace da kowane mai rai sai ta zo wannan buƙatar. Da kuma Allah ya ginda ya ka'ida ita buƙatar kar a kawar da ita sai ta hanyar da shar'anta, kuma ka san aure ne. Da kuma ka zo ka mata kan da garki, in ta faɗa rami wallahi kana da alhaki. Domin wala ta'awanu alal udwan wattaqullah inna Allah shadidul iqab. Labari na karanta cikin abubuwan da muke karantawa na labarin wata yarinya, na sha bar labarin ta. Irin haka ya faru da ita. Uban yana ta aure, abin sai dame ta, ta kasa jurewa saboda rauni, sai ta gamu da ciwo. Kullun zulumi, ban yi aure ba, ban yi aure ba, ga sha'awa, ga farmaki, musamman lokaci irin wannan. Har ke karatun Bachelors of Art, ke masters, ke kaza kaza kaza. A tsarin karatu na boko na Nigeria, ta ina za ka kare ta daga farmaki in ba wanda Allah ya tsare ba? Za ta yi karatu da sauran mazaje 'yan uwanta. Tun tana yarinya akwai lakcarori, wasu na kirki, wasu na banza. Kila ta je NYSC, ka tura ta kudu. Duk waɗannan sojoji na Iblis a duniyar farmakiya za ta yi da su. Babban kan da garki haɗa ta da miji, aƙalla ta sami makabuli da zai ba ta tsaye. To ka hana, sai ta yi boko. To menene wannan? Littafin da nake ga muku da kanta, ita yarinyar Cewa ta yi ubana ya hana ni aure, ce sai na yi digiri na zama medical doctor. A Saudiya ne, wata rana muna zaune a ainihin Mina, wajen kusa Mina, lokacin aikin haji. Sai na karanta wasiƙarta ta rubuta a cikin littafi, sai na sai littafin. Ta ce ya hana, duk wanda ya sai kore shi, ce sai kin MBBS tukun, sai ki housemanship, sai ki kaza kaza kaza. Amma ƙasa kenan da ke da yani ƙabiliya ta aiki da musulunci. Ta ce a garin tsayawa in yi digiri sai da na shallake shekara 40. Ikon Allah, kamar wannan yarinyar, coincidentally, ta ce a wannan lokacin duk wanda ya zo aka ce na kai 40 sai ja da baya. Ta shekara 40, shi yana ganin tana gab da ma kai jallin rashin samun haihuwa. Ai akwai wanda suke cewa da musu likitoci menopause period, an daina haihuwa. Shi ɗan namiji baya daina haihuwa, a shekara 90 zai iya haihuwa, ma ya mace fa. To shi ne ta ce to na yi digiri ɗin, yanzu ana ce da ni dokta wance, likita ce a filin da Allah ya bata. Ta ce sai in hau mota a tuƙa ni in je asibiti in ga mata wai ni suke jira da wannan farin kayan na likita, ba su san lilkafa ne na sa na rayuwa ba. Aka ta faɗa a littafin. Ta ce sai ga kowace mace da ɗanta ta riƙe tana jira in ba da shawara, ni kuma ɗan nake nema na kasa samu ainihi don an ƙya zuwa neme ni. Sai ta rera baitoci na waƙa, ta ce laqad kuntu arju an yuqala tabibatun laqad qila madha nala li fi maqaliha faqul lillati tara fi qudwatan hiya al-yawma bayna an-nas yurfa li haliha. Ta ce na kasance burina a ce da ni likita saboda zugi na mahaifina. To an ce likita din, an ce doctor. Ta ce and so what? Burina na haihu na ga ainihin kwai ɗina da zan ƙyanƙyasa, to mahaifina ya hana ni. Na ba ku ne a taƙaice irin wannan abin da ke da alaƙa da haka. Don haka mu sake koma kan wannan maganar, lallai mahaifin ya yi kuskure, kuma irin tunanin nan ne na cewa boko boko boko. Kuma wa ya gaya maka boko na hana aure ne? Ba za ka ɗora mata auren ba sannan ta yi bokonta? Idan kuma a'a mazaje ne ba su fito ba, kowa bai zo ba, ya neme ta, wannan wani abu ne kuma daban. Amma muddin wannan ya fito ka ture wannan, na hana ki aure ban yadda ba, to wannan fa shedanci ne. Ya ƙwarai, har ma ana jin tsoro inda za ta fada hadarin alfasha, uba ba zai rasa kaso na zunubi a kai. Allah kyauta, Allah kyauta, Allah kyauta. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Take cewa malam ina gaisuwa, barka da azumi.
Barakallahu fik.
Malam dan Allah, mijinmu yana da wadata, yana da halin da zai iya ba mu duk abin da muke buƙata, amma baya yi. Ya halatta ne roƙon Allah ya dinga sauke wajibinsa?
Eh, babu laifi, ai kin taimake shi ai. A'a, in dai har yana da wadata kamar da kika faɗa, wadda za ta ba shi dama ya sauke abin da ke kan shi baya yi, an roki Allah mana. Ya Allah ka yassare ma mijinmu kyakkyawan hali ya sauke abin da ka ɗora mai, muna tsoro kada ya mutu da haƙƙinmu ya tsaya gabanka. Wannan aikin taimake shi ya ƙwarai da gaske. Allah kyauta. Na'am? A ƙwarai da gaske, ba ta hanyar bokaye ba, kamar yadda ce. In kika je gun bokaye lamar ya lalace ai kuma. Ai duk wanda ya je gun boka to ya yi bankwana da addini. Zuwa gun boka na da mataki uku. Mataki na farko wanda ya je mutum ya kafirce. Mataki na biyu sallar kwana 40 ta bi iska. Mataki na uku shine dama dama shi ma kar ai din. Saboda ka daga hannu ki roki Allah, boka kar ki je gun boka. Sam sam boka mai da sanin gaibi ba musulmi ba ne, ko yayi sallah ko. Allah ka gyara mu gaba ɗaya.
Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wannan mai tambaya yake cewa dan Allah abba ina aikata manya-manyan zunubai kuma ina so na daina na kasa. Wace hanya zan bi na daina?
Shedan na da tarko ɗaiɗaiɗai guda bakwai, inji Ibn al-Qayyim cikin Bada'i'ul Fawa'id ya ambace su. Shedan tarkon shi na farko shirka, zai yi duk abin da zai yi ya afkar da mutum ya yi shirka, saboda shirka Ita ce babban tarkon da in mutum ya bar duniya yana yi, to kuma lamari ya lalace. Shedan zai wannan. In ya ga mutum ya ƙi, Allah ya tsare shi, ya riƙe mai imanin shi, Allah ka riƙe mana imanin mu, to kuma sai je ga bid'a, tarko na biyu. In mutum ya ƙi, sai je ga tarko na uku, shine kaba'ira, manyan sabo. Ya aukar da shi zina, gashi nan ba kyau, sata, caca, ba haka. Ba kuma yana wannan ne ta hanyoyi iri-iri, ya shagaltar da kai harshenka baya yawan zikiri. Babban guduma da ke rafke shedan, zikirin Allah. Allah kuwa. Da yawaita istighfari. Shedan an ce ya ce, na halaka bayi da sabo, sun halaka ni da istighfari. Da kuma da yawaita yin hauƙala. Mecece hauƙala? La haula wala quwwata illa billah. Da yawaita addu'ar Annabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. A taƙaice waɗannan abubuwa kan toshe mu shedan ƙofa. Na uku, hararo girman Allah. Shi wanda za ka samu ƙarfin zuciya ka saba mai ɗin nan, ko da baka ganin shi, yana fa ganin ka. Ka hararo inda wani da kake jin mutuncinsa ne ya ganka, za ka iya? To Allah ya hana ka ganin nashi ne, don ga shin za ka bi shi fili da ɓoye? Wannan sikeli ne na imaninka ai. Allah sikeli ne na imani. Ai wani ko za ka yanka shi ko ba a ganin shi ba zai sabo ba. Allah ka ba mu irin wannan matsayi. To da haka ni shawara ta ɗan uwa gare mu gaba ɗaya, malam shedan wa ya fi ƙarfin shi in ba taimakon Allah ba. Allah ka tsare mu. Ya zo maka ta baya, ya zo ta gaba, yana yawo a jininka, to ya ka iya? To da haka ka hararo girman Ubangiji, ka roki Allah, ka tashi cikin dare kana kuka kana gaya mai. Ka ringa cewa rabbi karrih ilayya al-kufra wal fusuqa wal isyana waj'alni min ar-rashidin. Ka dinga maimaitawa. Allah ka kyamata min kafirci da fasikanci da sabo. Allah ka sanya ni cikin ar-rashidi. Sannan ka nisanci abokanai da ke jan ka zuwa ga sabo. Saboda wani lokaci abin da ke ja waɗannan miyagun abokanai, wanda shi ba shi da takawar da kake da ita, to zai ja ka. Shi yasa a cikin mutane sai ka tace abota. Aboki iri uku ne. Akwai abokin da yake kamar numfashi ne. Wa zai rabu babu numfashi? Babu. To akwai abokin da kana buƙatar shi kamar numfashi. Zo mu je majalisin tafsiri, zo mu je neman halal, kar ka saba ma Allah. Wannan abokin riƙe shi sosai, masoyi ne. Akwai abokin da yake shi kuma kamar magani ne. Magani baka buƙata sai buƙata ta taso. An gane ko? To shi ma yana da muhimmanci amma bai kai na farko ba. Akwai abokin da yake kamar kansa ne, haɗuwa da shi bala'i ne. Sai ka iske irin waɗannan abokanan sun iya kashe ma abokanansu kuɗin kwalban giya fiye da 10, amma ba za su ba su ainihin kuɗin sayan kwanon shinkafa ɗaya ba. To me amfani wannan aboki? Bature yana kar magana, tell me who your friends are and I will tell you who you are. Gaya min suwaye abokananka, na fassara ka. Idza kunta fi qaumin, John Balarabe, fasahibi khiyarahum wala tashab al-arda fatarda ma'a ar-radi. 'An al-mar'i la tas'al wasal an qarini fa kullu qarin bil muqaran yaqtadi. Fa kullu qarin bil muqaran yaqtadi. Abokin barawo barawo, abokin kunkuru kunkuru, bushiya bushiya, abokin Alaramma Alaramma. Insha Allah idan ka zauna da mai sayar da turare koyo baka ba za a samu kanshi. Ba hadisi ba ne? Haka idan ka je inda ake ziga-zigi a makera ka ce ai abokina ne, akwai yiwuwar wani ɗan ɓantorin gawayi ya dara a rigarka sai ka ƙone saboda ka je kusa da aboki makeri. Saboda ka kuma da hankali da irin abota da kuke yi, waɗannan suna taimakawa wajen ainihin abin. Sannan kuma ka dinga jin kissar yadda Allah ya gama da kafiran farko. Ba muna karanta labarin Adawa ba? Tafsirin ba muna kama yanzu misali? Waɗannan za su taimake ka wajen ganin kai sabo ba wani abin kyala ba ne. Allah kuwa.
To Allah ka tsare mu gaba ɗaya, ka yafe mana, ka mana wato yake cewa ne katangar ƙarfe tsakaninmu da ayyukan sabo. Allah ya raba ka da wannan mugun halin, dan uwa. Akwai wata?
Shikenan, daga cikin ɗalibai ne yake a Katsina an kashe mai 'yan uwa guda uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cewa daga cikin ɗalibai an kashe mai ƴan uwa guda uku. A da irin abin da ke faruwa nan. Ya Allah, rabbi sallim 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 sallim. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم عليك بأهل الوغد وسوء الخلق. إما سجارة الله كجارة يا رب العالمين. Wannan na tambaya menene hukuncin cewa in sha ma Allah? Wannan ba ta wurin ka tambaya, tana nan. To laifi ne. Ba a cewa in sha ma Allah, abin da ake cewa in sha Allah. Me yana haka na sanya mim auren in sha ma Allah? Waye ce a faɗi wannan? Wasu ma kan ce in sha maka Allahu, sai su ƙara in sha maka Allah. Kai ka taɓa jin in sha maka Allah a musulunci? Wannan laifi ne, ba a canza abin da addini kawai. Cewa za ka yi in sha Allahu, do Allah mu kiyaye. To malam, menene hukuncin a gargajiya madadin sallama sai a ce gafar kuɗi? Wannan ai abu ne tun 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 a ƙauyuka iyayenmu suna wannan. Gafar kuɗi masu gida ko ahuwar kuɗi masu gida. To shi ma wannan al'ada ce kuma ba daidai ba ne. Abinda aka ce shine assalamu alaikum, fasallimu ala anfusikum tahiyatan min Allah. Allah ya samu dace. Iqra al-ayat taliya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin wannan aya ta nawa kenan? Na'am? Subhanallah. Fatawalla anhum, sai annabin Allah ya ce da su, Annabi Shu'aibu ko? Yana. Fatawalla, sai ya gwamutsa ya kau da kai ya bar su. Wa qala, kuma ya ce, ya qaumi, ya ku mutane na, laqad ablaghtukum risalati rabbi, na riga na iyar muku da manzancin Ubangiji na, sako dai na sauke nawa. Wa nasahtu lakum, nasiha na muku iya abin da zan iya. To kun juya baya. Fa kaifa asa ala qaumin kafirin, to dan me zan yi bakin ciki kan mutane kafirai? Asa ai ahzan ke. Ta ya zan yi bakin ciki? Abinda zai faranta muku na gaya muku, abinda zai kai ku ga Allah salin alin dun na faɗa. To kun juya baya, kun yi tawaye, to akan me kuma zan ɓata lokaci akan ku? Shine fa kaifa asa, da ƙaƙa, ta yaya zan yi bakin ciki akan mutane waɗanda suke kafirai? Wama arsalna.
وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون.
Wama arsalna fi qaryatin min nabiyyin, babu wani annabi da muka aiko cikin mazaunai na mutane. Qarya suka ce summiyatul qaryatu qaryatan li'anna al-hayata tataqarra wa tastaqir ciki. Suka ce daga nan aka zaƙulo sunan alƙarya, ay li qararin nasu fiha. An gane ko? Wato ba mu taɓa aiko wani annabi ba cikin wata al'umma, alƙarya, garuruwa, face mun damƙi ma'abota cikin alƙaryar bilba asa'i, da ainihin wato talauci, ƙunci na wadarra da kuma cututtuka, la'allahum yadarra'un, da fata ko za su ƙasƙantar da kai ga Allah. Yadarra'un ay yatadarra'un ke. To ina zuwa nassin ayar ka duba a fili, wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahla bil ba'sa.
Duk lokacin da muka aiko annabi cikin sai mu kawo mutanen da azaba. Haka kawai sai ka ce a aya tana da alaka da abin da aka shafe ne. Ma'ana da muka aiko annabin yayi bayani, suka ƙaryata, suka juya baya, suka yi kafirci, sai mu kama su. Haka kawai za kama su? Ban ya ce wa makon na mu'abika mutanen samu da ba su ƙaryata ba? So kar ka fahimci ayar negatively, ba haka ake kama su ba. Wa ma rabbuka bidhal abid, Allah baya zaluntar kowa azza wa jal. Na'am.
ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا. Sannan bayan halaka waɗannan kafirai kan kafircinsu da juya baya, baddalna makana sayyi'ati alhasanata, a bigiran mummunan abin da ya faru akan kafirai sai muka kawo canji, muka kawo mai kyau. Waɗancan an girbe su, sai muka tofar da wasu, muka turo musu alkhairi hasana, ko sa gode in suka yi la'akari da abin da ya faru gana baya. Hatta afau, suna nan su ma har lokacin da suka haɓaka, an gane ko, suka taso. Waƙalu suka ce qad massa, ko waƙalu suka ce qad massa aba'ana ad-darra'u was-sarra. Ai ayyo, ai magabatanmu ne suka gamu da takura, sun gamu da matsatsi da wato ainihin farin ciki, su ma suka yi abin da na baya suka yi. Naka fa akhadnahum baghtatan, sai muka danke su katsaham, shine baghta, an gane ko. Wahum alhali su la yash'urun, ba sa ma ji, ba sa feeling cewa sun mai laifi. Shi'ur da abin da za ka ce da ba sa ji, ji iri nawa ne? Ina jin abin da kake faɗi, ina jin yunwa. Menene common term ana misali? Ji shine feelings ko? To kaga feelings daban, hearing kuma daban. To amma shi'ur mukan fasdace ji. Ana ash'uru bin nawm, ash'uru aljuwa, ina jin yunwa, ina jin bacci. To kaga wannan arowa kai ji ne irin na feeling na jiki, ba wai ji irin na kunne ya ji ba. To a nan sun sha kulatin ɓangaro, ba su ma jin cewa laifi suka yi, ba su ma jin magabatansu ga abin da suka yi aka kama magabatansu, ba sa jin ya cancanta su ɗauki izina su gyara. Da haka sai su ma abin da ya faru ga waɗanda ce faru gare su. Aya ta gaba.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا.
Na'am.
ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. آية 96 kenan. Da ma'abota birane, da ma'abota mazaunai. In na ce mazaunai ina nufin wuraren zama. Mun fassara ƙarya a ba'i liqararin nasi fiha, an gane ko, listiqraril hayati summiyatul qaryatu alqaryata liqararin nas ko listiqrarihim. To da mutanen da ke zaune a mazaunansu, a garuruwa da unguwanninsu, geographies ɗinsu, da sun yi imani suka kuma ji tsoron Allah, lafatahna alaihim barakatun minas sama'i wal ard, da mun buɗe musu albarkatai. Bahaushe yana ma albarka jam'i? Gashi ka faɗa albarkatai, wasu kan ce albarkoki, ma zai fi azanci kila muka ce albarkatai ɗin ko ka ce albarka albarka. Daga cikin salon Bahaushe In yana son jam'i sai maimaita kalma. Ai na je gari gari ko garuruwa, yana faruwa. A cikin wasu orthography suna da wannan. Sai kaga jam'i ya maimaitu. Ai ya bi shiya shiya, shiyoyi. Tayyib. Saboda haka da sun yi imani suka ji tsoron Allah, da mun buɗe musu albarkatai daga sama wal ardi, har da ƙasa. Albarkatan sama ai ga sunan da yawa. Ruwa. Silin da Allah ya ba mu a sama, samaniya, hasken rana, wata, taurari, barakat. Wal ard, ƙasa. Tsakanin ƙasa da sama, wace ce amfanin ta yafi ga ɗan adam? Ƙasa ko? Me yasa kuka faɗi haka? Suka ce eto ai mana ai a ƙasa ake noma har a ci, ɗan adam ya rayu. Inda za a ba ɗalibai debate a ce tsakanin sama da ƙasa wajen muhimmanci, na san za a tafka debate ƙwarai da gaske. Amma ni sai nake fahimtar in ka ce ƙasa ta fi alfanu ga ɗan adam saboda a ƙasa muke, a fiha tahyawun wa fiha tamutun ma tukhrajun. Amma Allah ya ce wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun. Suratul Anbiya aya ta 30. Daga ruwa muka yi duk abu na rayuwa. To in san wata bayar ba fa? Na'am? To wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna. Kai, sai ka rasa wanne ne wanne ne. A dai ba shaka kawai kowanne alkhairinsa. Sama da albarkata, ƙasa ma haka. Allah sarkin kasafi azza wa jal. Allah ka ba mu kasafi mai gwaɓi, mai albarka, mai yawa ya rabbal alamin. Araftum? Saboda haka yani Allah ta'ala ya ce da mun saukan musu da albarkatai daga sama da ƙasa, walakin kazzabu, matsalar sun ƙareta ne. Fa akhadnahum, sai muka damƙe su, bima kanu yaksibun, saboda abin da suke tsururta. Kun san tsururi Hausa ce tsohuwa. In ka ce tsururi, aiki ke. Me ka tsururta yau, in ji kakannin me kai yau. Wasu kan ce tsirfanta, amma tsirfanta tana da negative meaning, ma'ana baɗaɗɗiya. Tsururi, manomi tsururi ke yi, mai neman kwabo da taro da fataka da nai da ficika, tsururi yake tarawa ya tattali. An gane ko? Saboda haka mun kama su ne saboda abin da in ka so ka ce suka tsirfanta ko suka yi tsururi na mummunan aiki. Kenan ba haka kawai Allah ya musu azaba ba. Afa amina ahlul qura.
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟
Ci gaba.
أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟
Ci gaba.
أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duhan bayatuhum na'imun. Mutanen da ke zaune a garuruwa, birane da ƙasashe, suna da dahir ne ko ba haka ba? Cewa kamun azabanmu ba zai musu ba bayatan cikin dare suna bacci, shine bayatan. Shi yasa aka kira albait bait, saboda yana rufe ka kai bacci cikin dare, shine baituta. Yanzu ka ɗauki misali abin da ya faru kusan watan da ya wuce a California, wutan jeji, tare da cewa wannan wutan dama yakan faru lokaci-lokaci, amma sai da suka cika ma Allah baki, abin da suka faɗa kar ka so ka je a dandalinsu na fim da ke Hollywood, kar ka so ka je mai suka faɗa.
Sai ga malam wuri suna kururuwa, suna kuka. Allah ya nuna musu kasawarsu. Ƙasar da ke takamar ita ce da tafi kowace ƙarfi a duniya, sai Allah ya durƙusar da ita akan gwiwarta. A fara ta kulura kaɗan ne cikin iko na, ko za ku saduda. Kamar abin da ya faru ne a Hurricane Katrina, yau shekara 20 daidai abin da ya faru. Sai ga gidajen talabijin na Ingila suna cewa wannan fa America ce wadda tafi kowace ƙarfi wai a duniya, ga ta wannan guguwan Hurricane Katrina ya durƙusar da ita, ma'ana ina ƙarfin su suke faɗa a wani gidan talabijin a lokacin a London. To kaga a nuna maka me, wato duk yanda ka kai da ƙarfi, ƙarfinka bai kai na Allah ba. Ilimi, iliminka bai kai na Allah ba. Wadata ba ta kai ta Allah ba. Sallama ma mai duka kan ikon shi da hukuncin shi. Sauraka mutanen alƙaryu suna da tabbas ne, suna da lamuni, an yi atihun ba'suna bayatan, dirkakarmu, ba'suna azabarmu ba za ta zo musu ba, bayatan a lulluɓe cikin dare, wahum alwawlil hal, alhali suna cikin bacci. Ubangiji ba su da wannan tabbas. Tambaya ce, amsar ba su da wannan. Na biyu, aw amina ahlul qura an ya'tihum ba'suna duhan wa hum yal'abun. In ka ce to da daddare, to je kama da safe, kila ka ce da dare ai kila suna baccin, to Allah ce lokacin hantsi ma. Ko suna da tabbas ne azabar mu za ta zo ba duhan, lokacin hantsi, wahum yal'abun, suna cikin wasa. Can bacci suke, to nan suna cikin wasan ne. Allah ba zai iya kama su ba? Menene ya sha faruwa? Kaga malam ƙasa an girgizan ƙasa. Mexico nawa aka yi? Ga mutum 30,000 tashi ɗaya an shafe su. Ka gani ko? Ga sunan irin su typhoon a ƙasashen su China, irin su Thailand. Allah ya ce suna da tabbas ba za mu iya jefo musu azabar mu ba lokacin hantsi suna cikin wasa. Da sai ka iske, kamar da na faɗa a baya, sai a tsara wasan cin kofin duniya lokacin Ramadan saboda tsokanan musulmi kawai. Amma musulmin kuma ba ma fahimtar haka. Misali, afa aminu makarallah, wata tambayar, koko dai mutane sun amincewa wato talala mai kamar sake irin na Allah ne, shi ne makarallah. Domin wayan kuruna wayan kurullah wallahu khairul. To Allah ya ce suna da dahir, hankalinsu a kwance yake cewa sun gamsu Allah ba zai musu talala ba. Shine makari na Ubangiji. To ka sani, fala ya'manu makarallahi illa alqaumul khasirun. Ba masu amincewa talalan Ubangiji illa hasararru. Idan daga nan Masjidus Sahaba a nan Kundila, kaddara kana da jaki, sai ka ɗaure mu jakin nan igiya a ƙafa, ƙafar igiyar kuma tsayinta kilomita 5, sai ka saki jakin. Kenan in zai yi tafiya jakin daga nan kilomita 5 zai kawo wace unguwa kenan? Wanda dai kuka san Kano da kyau. Gidan gwamna? Gidan gwamna aka kilo 5? Government House ta kai kilo 5? Daga dai nan dai in kai gabas, ni sai nake ganin kamar Kabara ko? Kabara ta wace kilo 5 ko? To, jakin nan in kai gabas ka ce Mariri. In kai nan fa, Ɗan Gwauro? Ko ga dai Kwanar Dawaki? To, kaddara jakin nan naka, kai kana zaune nan ka riƙe igiyarka, sai ka sake shi, zai ruga da gudu ya wata ya je yana da yanci. Duk lokacin da ya ƙore malejin kilomita 5 fa, sai a jawo shi. To shine talala, na gaya muku gwari-gwari ne. Kafiri za a sake shi ya dinga burin kuɗu mashi can, sai mala'ikun wannan zi'ati gharqa su, sai a nazza a rai ɗin. Shi nan. To da haka ko mutum ne ya ci banza, ya ci haram, ya yi tsiyata ko ya yi ma addinin rashin kunya, aha, makirci kake gamuwa da shi irin na shedan. Wato talala mai kamar sake na Ubangiji ne. An baka iya gudunka ne. To shine Allah ke cewa shin Mutane sun amince Allah ba zai musu talala mai kamar sake ba, wa ke iya amincewa da wannan talala din? Kada wani zai ci a ya ka kauce ma fassaran baka ce ma kirci ba, ai kun yi tawili, mun hango ka koda kai magana, mun hango ka, mun san kuma inda ka dosa. Mu ba ma ta'atili, ba ma tashbihi, mu ba mujassimai ba ne. Abinda Allah ya faɗa shi muka faɗa. Sun amince makircin Allah ne, Allah ne ya faɗa. Wa ya faɗa? Idan Allah ya ambace sai mu faɗe shi yanda ya faɗa, domin a antum a alamu amillah. Allah yana da hannu, sai mu ce yana da hannu. Wani kila ke da matsala wajen faɗin haka, sai ka faɗa sannan kuma ka san Allah ya tsarkaka gabarin duk wani abin misali. An fahimta ko? Yawwa. Ta saboda haka ma'anar kenan, ba masu ainihin amincewa ba za su game da sakamako na talalan Ubangiji ba, wato sai mutane masu hasara. Kenan kar ka yadda ka ce to dan na yi kaza ai ƙaramin laifi ne. A'a, ƙaramin laifi laifin da yake ƙarami, amma wanda ka saba mai ba ƙarami ba ne. Allah yana ɓoye abu biyar cikin abu biyar. Allah yakan ɓoye yarda cikin ɗa'a don karkare na ɗa'a. Biyar cikin biyar. Idan ka ce to ni sadakan naira 20 me za ta yi? A'a, ka bayar. Wannan da ka rena kila sai Allah ya da kai. Wani ba da miliyan 20 Allah ce ba na so, saboda ya gani ya ba ta da kyau. To shine suka ce Allah yakan ɓoye biyar cikin biyar, yakan ɓoye pleasure da yadda cikin ɗa'a don karkare na ɗa'a. Karkare na raka'a biyu cikin dare, karkare na koda kati na kira za ka ba mutum. Don Allah ga wannan kati na naira 100. An yi wani kati wani shi kenan ko? Yanzu babu shi kenan ɗin. To ko kati shi kenan ne ka ba shi misali. Ɗaya kenan. Kuma na biyu, Allah yakan ɓoye fishi cikin sabo. Don karkare na sabo, ka ce to don na yi kati, don na lalaka, don na yi kar, don na yi lodo, in dai laifi ne, karka ce don na yi. Sai ta yi wannan abin da ka rena ya ja maka laifi. Wanda ya ce allura ba ƙarfe ba ce ya zauna a tsinin zai baka labari. Biyu kenan. Na uku, Allah yakan ɓoye ƙimar mutane cikin mu'amala. Don karkare na wani, saboda rigar shi gaggiya ce, ko yana tafiya a ƙar, ko ba shi da abin da zai ci. Wallahi ba nan take ba. Wannan da kare na kana ganin talaka ne, inda zai ce ya Allah ka saukar da ruwa a kundila ba lokacin ruwa sai Allah ya saukar, dan kare ji kunya. Suna nan ana kiransu baqiya, albaqiya albaqiya min as-salihin. Wal amma maganar baqiyanci sai ka bi Allah, ba wani ya kira kanshi baqiyatullahi na bogi ba. Kana zagin sahabbai ka ce baqiyatullahi, ina baqiya na wurin ko baqiyatu sharr ne? Kun fahimci saƙon ko? Na uku. Na huɗu, Allah yakan ɓoye lokacin amsa addu'a ranar Juma'a. Akwai wani lokaci na musamman ranar Juma'a an ɓoye shi. Ibn Hajar ne tashi nemo wurin sai da ya koro ruwaya ɗaiɗai guda 40. Wani lokaci ne suka ce ana ganin bayan la'asar. Shi sa salafus salih ran juma'a bayan la'asar suna farautan wannan lokacin. Me yasa aka ɓoye? Don ka tashi kai aiki. Na biyar, Allah ya ɓoye daren Lailatul Qadri a goman farko? A goma biyu da muka shiga yau? A goman yaushe? To, za a fara gwagwagwa aiki. An yi goma ta marmari, goma ta wuya, a ta menene suke cewa? Goma ta marmari, goma ta wuya, goma ta ɗaukin sallah. Wannan Bahaushe ne ke lokacin tashe a baya ko? Na kuma gaya muku hadisin cewa Ramadan goman farko kaza kaza, hadisin bai inganta, munkari ne. Abinda nake cewa Allah kan ɓoye biyar cikin biyar, kuma kun ji su. Daga ciki Allah kan ɓoye fishi cikin sabo. Allah ka raba mu da ayyuka na sabo ka kuma gafarta mana. Saboda haka yani sun amince da wato talalatar ko na Ubangiji ne? Ai ba mai wannan ba kan shi kwanciyar hankali in ba mutane hasararru halakakku ba. Al'ayat taliya.
أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون.
Na'am. Awalam yahdi lil ladina yarithuna al-ard, shin bai bayyana ba ne? Shine awalam yahdi, bai bayyana ba, bai zamanto baro baro ba ga waɗanda ke gaje ƙasa min ba'di ahliha, bayan mazuwa ƙasa na farko sun zauna, Allah ya tafiyar da su, wasu kuma suka gaje gidajensu. To bai bayyana gare su ba ne su magadan, Allah na sha da mun so asabnahum bi dhunubihim, su ma sai mu kama su da nasu zunubi, ba zunubi waɗanda suka wuce ba, saboda wala taziru waziratun wizra ukhra. Ashe albarka ka za ka dangare ke sharuwan kasko. Duk wani kafiri a ban ƙasa da Allah ya ƙyale shi yana cin albarkan manzon Allah ne, saboda wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin, al-anbiya aya 107. Saboda ka waɗanda suka gaje ƙasa bayan mazuwa ƙasan bai bayyana gare su ba, da mun so da sai mu ainihin kama su da zunubansu, wa natau ala qulubihim wa natba'u ala qulubihim, mu doka tabai mu rufe zuciyarsu, fahum la yasma'un, su kasa jin gaskiya, ballantana su yi aiki da ita, su kasa ganinta. Da mun ga dama da sai mu yi musu haka. Tilkal qura.
تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين.
Tilkal qura naqussu alayka min anba'iha, waɗancananka alƙaryu, waɗancananka wuraren rayuwa na mutane da suka wuce, naqussu alayka ma biha, Allah ya ce muna baka kissan labarinsa ya Rasulullah, domin naqussu alayka wannan kaulasan duk halittar ɗan adam mutum ɗaya ake nufi da shi, Annabi Muhammad. An gane ko? Inna anzalna alaykal kitaba, wannan kaɗin wa ake nufi? Wa anzalna ilaykal kitab wa ake nufi? A kiyaye, saboda ka ba wanda zai iya ɗaukan wannan kafin in ba shi ba, kuma ba wanda ya isa ya fahimci makasudin mai Allah ke nufi da shi a ƙur'ani in ba Annabi Muhammad ba. To kuma annabin da aka bashi yayi bayani, kuma Allah ce a bi shi, sai zamanto aikin shi da ayyukan shi da baka da su a rubuce a ƙur'ani sai a cikin sunna, sai ka ce ba ruwanka da sunna ɗin, kai za ka je ga ƙur'ani kai tsaye. Ai ba halakake irin ka ai. Ta ya za ka gane ƙur'ani? Kun fahimci saƙon nan ko? Saboda suna nan suna yaɗa wannan fasikanci wai ainihin so ƙur'ani zalla zalla. Muka ce a ƙur'ani ma ba ruwanku da shi, domin Allah ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun saukan maka da ƙur'ani dan ka yi bayani. Allah ce mai azumi? Ya ce? Yawwa. To ya ake azumi? Kwana nawa? Da Allah ya ce an wajabta muku azumi a Bakara aya 183, dan Allah ku gani, Allah ce salasi na yawma tis'atan wa arba'ina yawma. To ina muka samu kwana 30? Ba ni Qur'ani zaka ba ni dan ka san halakaku ne kawai. Sai dai idan kila kuna azumin ku kwana 3 ne, kuma zaka koma zuwa ga ra'ayin wani malamin ka ne, ka bar bayanin babban malami Annabi Muhammad. Kaga tabewa kenan wannan. Wa atimmul Hajj wal umrata, ya za mu yi Hajj? Ku dai kewaye ɗakin Allah, walli tawafu bil baitil atiq. Eh, ai dawafi a kewaya, muka ce daga bayanin wa? Ta ina za fara dawafi? Daga rukunin Hajar al-Aswad, ina faɗa Qur'ani? Daga rukunin Yamani, ina faɗa Qur'ani?
Sai ka ce a ba ruwanka da faɗin annabi, to sai faɗin ba ashe ƙur'anin ma ba kai imani da shi ba. Wannan dole a dinga bayani, la tubayyinunnahu lin-nas wa la taktumunahu, saboda ana nan ana yada wannan barna, musulunci na samun ainihin wato caccaka ta ciki da waje. Daka ku riƙe malaman da ke karantar da sunna da kyau, a nisanci bid'a. Allah kuma ka kare mu. Saboda wannan muhimmi ne shigar da wannan bayani. Allah ta'ala ya ce tilkal qura, haka aya take ko? Waɗannan alƙaryu muna ƙissata maka, muna baka ƙissoshi dangane da labaransu, alaika gare ka ya rasulullah. Walaqad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, haƙiƙa manzanninsu suwa waɗancan ahlul qura ko ba ka manzanninsu sun zo gare su bil bayyinati da hujjoji. Fama kanu liyu'minu bima kazzabu min qablu, yo ai ba mai yiwuwa ba ne da masu yi imani da abin da suka kareta tuntun tuntuni. Ma'ana waɗanda suka zo baya suna kan tafarkin iyayensu, ina ala atharin muqtadun, suna biye da su, to ba za su yi imani ba, dama iyayensu sun kareta. An gane ku, inda ba ke karkata na yawo ke zuba, barewa ba ta gudu ɗanta ya rarrafe. Saboda haka sun bi samfurin iyayensu ne. Araftum? Kazalika, yanda ka jinnan haka Allah ya tuba'u yake doka rufi ala qulubil kafirin, a cikin zukatan kafirai. Aya ta gaba.
وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين.
Wama wajadna li aktharihim min ahdin, yu'aiba mutadda al in kace al ahdu, wato yankakken alkawari bisa ka'idar tabbatar da abu na kirki. To ba mu sami da yawa daga cikinsu wajen sauke alkawari da aka ɗora musu na bin Allah. Wa in wajadna aktharahum lafasiqin, mafi yawansu kawai kafirai aka tadda su, ba nagartattu ba. Thumma ba'athna.
ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Thumma ba'athna min ba'dihim Musa, sannan bayan waɗancan jama'u da suka wuce, wannan suka zo kafin Annabi Musa ibn Imran alaihi assalatu wassalam, to sai muka aiko bayan su Musa alaihi salam bi ayatina, da ayoyin mu. Walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat. Muka aike shi, ko kace muka aika da shi. Bahaushe kan ce muka aika da shi ko muka aika shi. Kalmar aika ba ta ta'addi da da a wata Hausar, amma lokaci kan yi aina aika da littafi zuwa gare ka. Eh, abin da kake nufi na aiki haya da littafi, ba littafin ka aika ba. An gane ko? To saboda ka sai muka aika da Annabi Musa zuwa ga ainihin wato Fir'auna wa mala'ihi, na'am, da 'yan fadan shi, su ne al-mala'u, rijalul balat. An gane? Fa zalamu biha, sai suka yi zalunci. الظلم هنا تركوا الأحد، تركوا الطاعة، تركوا العبادة، وانقلبوا إلى الكفر والغطرسة والعنجهية والفساد وارتكاب الموبقات، أي فضلوا. Sai suka yi zalunci, suka juya ma ayoyin ba shi ne fazalamu biya. Fanzur, Allah ce kalla, kaifa kana aqibatul mufsidin, yaya ƙarshen mabannata ainihi ya kasance. Kai lokaci? Ci gaba.
وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين.
Ci gaba.
حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل.
Wa qala Musa, sai Annabi Musa alaihi salam Ya ce ya Fir'aunu, ya kai Fir'aunu, inni ni wake cewa ni a nan. Wato nan yana son yayi bayanin me ya kawo shi. Inni ni rasulun, wani manzo ne ni, min rabbil alamin, daga ubangijin halitta gaba ɗaya. Kai kuma ai kana cikin halittar, ma'anan magana kenan. Ba manzo ba ne daga wani sarki, min rabbil alamin. To da ya fara wannan shimfiɗa sai fara bayanin haskaka hanya, sai ce haqiqun ala alla aqula ala Allah illa alhaq. Dole ne ni a kaina, shine haqiqun, dahir ne a kaina, kan na kuskura na faɗi komai game da Allah in ba gaskiya ba. Ka ji fa, Fir'auna yana ji. Daga nan sai me? Qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum. Me yasa bai ce qad ji'tuka ba? Eh, ai da shi, ai an ce da kai wa mala'ihi, da jama'arsa. Eh, na zo muku da wata hujja min rabbikum, daga Ubangijinku. Daga nan sai me? Fa arsil ma'iya bani Isra'il, ka saki Banu Isra'il in kwashe su daga Misra in kai su albilad al-muqaddasa. Da haka ne kullum sai ka ji wasu suna cewa ai wani ya zama Black Moses. Kun taɓa jin wannan turancin Black Moses? Wayan da Annabi Musa ya kwashe Isra'ilawa ya kai su wajen yanci, to duk wani mutum da ya gwagwagwa na kwatan yanci ga 'yan Afirka sai this is Black Moses. Ta nan suke wannan karin magana ɗin. La, ai babu wani Black Moses. Ce Annabi Musa annabin Allah ne, kuma wannan lafazin ku ne, ba mu da shi wannan a Qur'ani. An gane ko? Saboda haka ga saƙon Annabi Musa, fa arsil ma'iya bani Isra'il. Qala
قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين.
Qala in kunta ji'ta bi ayatin fa'at biha in kunta min as-sadiqin. Aya mai lamba 106 daidai. Qala sai ya ce, wa kenan? Fir'auna. Yawwa. Sai ce in kunta ji'ta bi aya, to in dai har ka zo da wata aya da ke nuna, wato sheƙeƙe yake magana fa, in dai ka zo da wata aya kai manzon Allah ne, fa'at biha, kawo ta, in kunta min as-sadiqin, in ka kasance cikin masu gaskiya. Na'am, hanalok. To shikenan yan waza mu tsaya nan. Insha Allah za mu tashi aya 107 idan Allah ya nuna mana rana ta 12 gobe kenan. Allah ka samu dace. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina wasrif 'anna sharra ma qadait. Fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayt, ya arhamar rahimin, wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alayt. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.